بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 22 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan goma miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 117 cikin tafsirin wannan sura, kuma har yanzu muna cikin tafsirin aya ta 177, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, inda a yau muke fatan an sha Allahu mu karkara tafsirin ita wannan aya. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba wai kawai ku fuskantar da ku juyar da fuskokinku gabas da yamma shine tarin alheri ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Sai dai tarin alkhairi shine ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi wan nabiyyin da littattafai da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, kuma ya bayar da dukiya, wato ya kyauta da dukiya bisa tsananin santa, zawul qurba ga dangi makusanta, wal yatama da marayu, wal masakin da mabukata, wabna sabili da matafi, wasa'ilina da masu roƙo ko mabarata, wa fir riqabi da kuma wajen ‘yanta bayi, wa aqama salata wa ata zakata, kuma ya tsayar da sallah ya kuma bayar da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da waɗanda suke cika alkawarin da suka ɗauka, wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, da masu haƙuri ko kuma musamman masu haƙuri fil ba'sa'i a cikin talauci, wad dharra'i da cuta ko rashin lafiya, wa hina al ba's da kuma lokacin yaƙi. Ula'ika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Allah. Wannan aya, kamar yadda aka sani, aya ce da ta tattari jima'ul khairi, wato tilin alkhairi, matattara alkhairi gaba ɗaya, da a ciki Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana abubuwa da yawa waɗanda su ne suke sa mutum ya kasance ya shiga cikin wannan tawaga ta masu gaskiya, masu tsoron Allah. To mun tsaya akan wasabirina fil ba'sa'i wad darra. Allah ce wasabirina, mun ce an faɗe shi da wannan siga, can an ce wal mufuna da wal mufuna, kamar a ka'idar da aka fi sani shine a ce wal sabiruna, to amma sai aka yi masa nasaba, aka kawo ya wasabirina, wanda take nuna wannan nasaba din an yi ta ne saboda a ƙara fito da daraja da martaba ta masu haƙuri da juriya. Kamar Allah ya ce wasabirina, kuma musamman masu haƙuri, ce a khussu bil madhi was sana'i sabirin, kuma musamman masu haƙuri. Haƙuri, kamar yadda muka ce, shine mutum ya danna zuciyarsa, ya matsa wa zuciyarsa wajen yi wa Allah subhanahu wataala biyayya da tana so da ba ta so, sannan ya matsa wa zuciyarsa wajen kaucewa saɓon Allah da tana so ko ba ta so, sannan ya haƙuri ya jure bisa abin da zai same shi na ƙaddara mai daɗi ko mara daɗi. Allah ya ce wasabirina fil ba'sa'i. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci abubuwan da haƙurin mutum yakan bayyana sosai a cikinsu, wato idan har zai iya yin haƙuri cikin waɗannan abubuwa uku da Allah zai ambata, to babu kuma abin da ba zai iya haƙuri a kansa ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waɗannan abubuwa guda uku, ya danganta su da yin haƙuri a kansu, cewa sabirina fil ba'sa'i, da masu yin haƙuri game da talauci. Fil ba'sa'i, domin wanda yake cikin talauci yana buƙatar haƙuri ta fuskoki daban-daban, saboda irin damuwa da zai ji a zuciyarsa da kuma damuwa da zai gani a jikinsa ma, ba wai a zuciyarsa kai ba, kuma damuwar da take ba mai yankewa ba, damuwa take mai ɗorewa. To wannan yana buƙatar haƙuri sama da kowa. A duk sanda ya dubi masu akwai waɗanda suke da shi, ya ga irin yadda suke jin daɗi, to wannan zai sa shi damuwa. Hakanan idan ya rasa abinci ko gidansa suka rasa abinci, wannan zai jefa shi damuwa. Hakanan idan ma ya samu abincin, ya zanto abincin ba irin wanda yake sha'awa ba, ba irin wanda yake so ba, ya dai ci kawai saboda ya rayu, kaga wannan ma zai sa shi damuwa. Hakanan in ya rasa tufafin sawa, tufafin jikinsa sun tsufa, amma ba shi da yadda zai canza, ko na iyalansa, ‘ya'yansa, wannan zai sa shi damuwa. Hakanan idan ya dubi ‘ya'yan wasu suna makaranta, ‘ya'yansa ba sa makaranta saboda babu kuɗin da zai biya musu kuɗin makaranta, wannan zai sa shi damuwa. Duk sanda zai dubi rayuwarsa ta nan gaba ya kasa hango wani haske a gabansa, wannan zai jefa shi cikin damuwa.
Saboda haka waɗannan wato nau'uka na damuwa da za su tattara a kansa, waɗanda ba kaɗan ba, da yawa. Lokacin sanyi ya zo, yana tunanin yadda zai tsare kansa da 'ya'yansa daga sanyi, yana sa cikin damuwa. Lokacin zafi ya shiga cikin damuwa. Lokacin da ake cikin wata annoba, kuɗin magani ko wani abu, ya sa shi cikin damuwa. Saboda haka yana cikin damuwa ta ko'ina. To irin waɗannan musibu da sukan same saboda talauci, saboda rashi, ana umartar sai ya haƙuri, ya jure, ya nemi yarda, ya nemi lada wurin Allah subhanahu wata'ala. Idan ya haka, to babu shakka ya shiga cikin wannan tawaga ce wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra, da kuma haƙuri saboda wato rashin lafiya. Rashin lafiya kowace iri, rashin lafiya, zazzaɓi, ciwon kai, ciwon ciki, malaria, duk wani abin da ɗan adam zai sako shi a gaba ya dame shi na rashin lafiya, to ya shiga cikin addarra. Kullu ma yadurru badan al-insan, duk abin da zai cutar da gangar jikinka, ka yi haƙuri akan wannan. Yana buƙatar ka yi juriya, ka yi haƙuri, domin wani abu ne wanda zai sa gangar jikinka ta yi laushi, ta yi rauni, abin da ka saba yi ka kasa. Kana ganin mutane suna ta kujuba kujuba, suna ta kai kawo, kai ba yadda za ka yi, kana zaune guri guda, baka ji daɗin zama ba, baka ji daɗin kwanciya ba, baka ji daɗin abincin da za a baka ci ba. Babu shakka wannan wani yanayi ne da ɗan adam yake buƙatar ya haƙuri, kuma idan ya haƙuri, babu shakka yana da babban lada a gurin ubangijinsa. Wa hinal ba'si, da lokacin yaƙi, lokacin da ake cikin yaƙi, babu shakka wannan wani yanayi ne babba da yake buƙatar haƙuri. Wato lokaci ne da wato dukkan wata nutsuwa ta ɗan adam takan tafi, damuwa da fargaba da tsoro da tararrabi zai rufe masa zuciya. Yana ganin wato kisa, yana ganin raununnuka, yana ganin rusau, yana ganin komai zai iya faruwa gare shi, zai iya faruwa ga wani na kusa da shi, zai iya faruwa ga masoyinsa. Duk wani abin da ka sani na kai kawo, na nishaɗi, na ainihin jin daɗi yayin da ake ce ana cikin yaƙi baya samuwa. Wanda duk suka yi rayuwa ko suka ga yadda yaƙi yake, sun san irin tsananin bala'in da yake cikin yaƙi. To babu shakka idan mutum yana cikin mayaƙan, to sai ya fi kowa kuma ba buƙatar ya yi haƙurin, saboda shi mayaƙin ne, da shi duk ake wannan fafatawar. Kullum yana ganin ana mutuwa, yana ganin ana jin raunuka, yana ganin shi karan kansa wani lokaci ya tsallake mutuwar, tsallake rijiyar da baya. Yana ga irin waɗannan bala'ai iri-iri, ya yi kwana da kwanaki a cikin daji, ya yi kwana da kwanaki baya tare da iyalansa, suna cikin tararrabi, shi ma yana cikin tararrabi. Ya fita baya da tabbas zai koma ko ba zai komo gida ba. Haka wannan yanayi ne da babu shakka yana buƙatar haƙuri. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗannan abubuwa guda uku: talauci da rashin lafiya da kuma lokacin yaƙi. Duk wanda zai iya haƙuri cikin waɗannan abubuwa, ya iya jurewa, ya yi haƙuri, kada ya saba wa Allah a ciki, saboda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da talauci, ya sa ya riƙa kwaɗayin yadda zai samu abin hannun mutane ta kowane hali, ya riƙa kai kukansa da kwarorotansa gurin wani Allah, ya kasa haƙuri, ya kasa danna zuciyarsa, ya shiga sace-sace, ko ya riƙa ha'inci da cin amana, ko ya riƙa ƙarya, ko ya riƙa algush saboda talauci. Hakanan idan rashin lafiya ce, ya iya danna zuciyarsa, kada ya riƙa kai kukan Allah subhanahu wata'ala wajen bayinsa, ya yi haƙuri da ƙaddarar Allah subhanahu wata'ala da ya saukan masa, ya zama da zuciyarsa da harshensa yana furta radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasula. Mun yadda da Allah shine ubangiji, mun yadda da musulunci shine addini, mun yadda da Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzo. Idan a lokacin yaƙi ne, zai haƙuri ya jure, ba zai juya da baya bai gudu. Yayin da ake umartarsa da wannan da'a, to ba zai biye wa shaidan ba ya gudu ya bar fagen daga, wanda yana daga cikin akbarul kaba'ir, yana daga cikin almubiqat wat tawalli yawm az-zahf, yana cikin manya-manyan laifuffuka mutum ya gudu ranar yaƙi lokacin da ake bugawa da abokan gaba, shi ya samu ya silale.
To kaga waɗannan nau'uka ne na kaddara guda uku. Daman abin nan kaddara, wato haƙuri, nau'uka ne na haƙuri guda uku. Ko dai mutum ya yi haƙuri ya kauce wa saɓan Allah, ya yi haƙuri ya danna zuciyarsa kada ya yi saɓan Allah. To kamar wanda Allah ya jarraba da talauci, kaga akwai yiwuwar idan ya biya zuciyarsa ya saɓa wa Allah. Akwai yiwuwar ya yi sata, ya ha'inci, ya yi ƙarya, ya yi damfara, ya yi cuta, ya ci amana, saboda ya biya buƙatarsa ta duniya. To in ya daure wannan, kaga ya daure, ya yi haƙuri ga barin saɓan Allah. Haka nan wanda cuta za ta same shi, wannan ƙaddara ce ta Ubangiji, qada'un ne, qadarun ne mu'lim. Kaga shi ma idan ya haƙuri, to ya haƙuri ala qadarillahi al-mu'lim, ya haƙuri akan ƙaddarar Allah mai zafi mai raɗaɗi, bai koka gurin wani Allah ba, bai je yana raki a gaban wani Allah ba, kamar yana kai ƙaran Allah subhanahu wataala. Haka nan idan gurin yaƙi ne, to kaga anan umarni aka yi masa da da'ar Ubangiji. Wannan yaƙin da'a ce ta Ubangiji, biyayya ce ke wa Allah. Ya daure, ya cije, ya haƙuri, ya danna zuciyarsa game da duk abin da yake hangowa ko yake tsoro, shi kuma wannan haƙuri ne ala ta'atillah. To kaga an samu as-sabru an ma'siyatillah, as-sabru an ala al-aqdar al-mu'lima, sannan as-sabru ala ta'atillah. Duk a cikin waɗannan al-ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Za mu ga a na ɗaya da na biyu Allah ya ce wasabirina fil ba'sa'i, aka yi amfani da fi wacce take nuna zarfiya. Duk abin da aka ce fi, to wani abin da a cikin wani abu. Fil ba'sa'i wad dharra'i wa fid dharra'i. To kaga anan abin da ake nunawa shine talauci ne wanda ya yi masa katutu, ya kewaye shi ta ko'ina. Ba wai wani rashi bane na wani ɗan lokaci wanda daga baya zai samu, yana da aikinsa, yana da wato albashinsa isasshe. To sai dai wani abu ya faru ya cinye wancan albashin, kuma wani bai zo ba, to ya shiga cikin rashi. Kaga wannan yana cikin rashi, to amma kuma ba wani abu ne da zai dore ba. Da zarar wata ya cika aka saki albashi, ya ji alat, to kuma shikenan kuma ya dawo daidai. Ko ya ba da kuɗinsa, ya je ya siyo, ya yi oda, yana jiran ta dawo, duk abin da yake hannunsa ya cinye. To kaga ɗan wannan tsaikon da za a samu zai ɗan ta buga-buga, yana ɗan kame-kame, yana ta ba da haƙuri a gida. To kaga wannan rashi ne, amma ba wani ne wanda ya baibaye shi ba. Akwai yiwuwar ɗan lokaci ƙanƙani kayan ɗan su zo ka gan shi kuma kamar ba shi ba. To kaga wannan ba talaucin ne ya zagaye shi ba, amma wanda ko ina ya waiwaya talaucin ne, kuma baya hango haske da ko ina. To shi yasa aka amfani da fi. Amma wajen yaƙi sai aka ce wa hinal ba's, ba ce wa fil ba's ba, saboda shi yaƙi tawari yana da lokaci, za a zo a yi shi, komai daɗewa zai zo ya wuce, za a yi shi kuma za a zo a ƙare. Ba taɓa samun yaƙi ba bai zama yana da ƙarshe ba, zai zo ya ƙare. Saboda haka shi wani ɗan lokaci ne, to amma kuma yana da tsanani. To shi yasa malamai suka ce in ko kula an rattaba, an jera abubuwan, an fara daga mafi sauƙi zuwa mafi tsanani. In ka duba za ka ga cewa yaƙi ya fi komai tsanani, wato tashin hankalin da yake cikin yaƙi ya fi tashin hankalin da yake cikin rashin lafiya. A ce ga ka tsamo-tsamo cikin filin yaƙi, ana suka, ana sara, ana harbi, ya fi tashin hankali sama da a ce kana kwance gida kana zazzaɓi. Sannan a ce kana rashin lafiya, ba ka da lafiya, sai an kwantar sai an tayar, ya fi tashin hankali akan rashi, akan talauci. Ka rasa lafiyar ka ya fi tashin hankali akan ka abin nan. To sai aka fara da mai sauƙi, shine talauci. Duk da in ka duba ba wai mai saukin bane duka, saboda zai iya kai mutum ga kafirci ma, mutum bai danna zuciyarsa ba. Me yasa aka ambace shi a nan din cewa sabirin aka ce fil ba'sa? Saboda yana tsanani. To amma kuma tsananin, duk tsananin talauci, in Allah ya barka da lafiyarka, to kana da wata ni'ima babba wacce wasu suna nan da ɗumbin kuɗi suna son su same ta, ba su same ta ba. Sai ka gode wa Allah da wannan ni'imar da ya baka. To in ka dubi shi kuma marar lafiya yana cikin wani tashin hankali, to amma wanda yake cikin yaƙi shi kuma ya fi shi tashin hankali. Sai wancan na cikin yaƙin duk lafiyarsa, duk ƙarfinsa, duk abin nan, ya zo ya mutu ya zama gawa, shi kuma yana nan Allah bai karɓi ransa ba. Don kamar yadda Bahaushe yake cewa cuta ba mutuwa ba. To saboda haka sai aka fara min al-shadid ila al-ashad, min al-ashal ila al-ashad.
Aka fara da talauci, sannan cuta, sannan aka ce wa hinal ba's. Allah ce to waɗannan ula'ika waɗanda suka sifantu da waɗannan sifofi duka da aka ambata, suka sifantu da kyawawan aƙidu, suka sifantu da ayyuka na ƙwarai waɗanda su ne alamar cewa akwai imani a zuciyarsu, akwai kyakkyawar aƙida tare da su, wanda su ne za su haskaka zuciyarsu, su haskaka gangar jikinsu, suka ɗabi'antu da halaye na kirki, halaye na ƙwarai, waɗanda su ne a haƙiƙanin insaniya, wanda yake da sifofi da aka ambata na taimako, na agaji, na taimakawa mabukaci, na cika alkawari, na gaskiya. To babu shakka wannan shine mutum na ƙwarai. Allah ce to waɗannan ula'ikan ladina sadaku, waɗannan su ne suka yi gaskiya game da sha'anin imaninsu, domin ayyukan da suka yi, ayyukan nan nasu da suke yi masu kyau, suna gaskata da'awarsu ta cewa su muminai ne. Domin imani ba kawai mutum ya faɗa da baka ba ne, ya riƙa buri da baka ko yana tinƙaho yana takama shi mumini ne, ba wannan ba ne imani. Imani ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal, abinda ya tabbata a zuciya kuma aiki ya gaskata shi. Kamar da Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa laysa al-imanu bit-tamanni wala bit-tahalli, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ba cika baki ba ne, ba ado ba ne, wani abu ne da yake tabbata a cikin zuciya kuma aiki ya gaskata shi. To waɗannan sun yi imanin a zuciyarsu, ya tabbata a zuciyarsu, kuma ayyukansu sun gaskata su. Saboda haka Allah ce ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, waɗannan su ake so kowa ya zama cikin tawagarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, ku kasance tare da tawagar masu gaskiya. Wannan tawaga ita ce tawaga ta ƙoli, tawagar masu gaskiya. Shi yasa za mu ga almuhajirun da Allah subhanahu wataala ya tashi ba su sifa saboda kasancewarsu su suka yi ja gaba, su ne a gaba, sai Allah ya ba su sifar as-sadiqun. Shi lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, ce ulaika humus sadiqun. Allah ya sifanta su ya ce ula'ika, waɗannan muhajirun, humus sadiquna, su ne masu gaskiya. Shi yasa lokacin da ake kiki kaka wajen suwaye za su wato ɗauki ragamar shugabanci bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ansar suna cewa minna amirun wa minkum amir, a samu shugaba daga cikinmu, a samu daga cikin ku ku al-muhajirun. Yana daga cikin hujjar da Sayyidina Abubakar ya yi musu cewa Allah ya sifanta muhajiruna da as-sadiqun, ya sifanta su cewa su ne as-sadiqun, like humus sadiqun. Sannan kuma yayi umarni da muminai su zamo tare da masu gaskiya, wato su zama mabiyansu, zama a cikin su. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Saboda haka wannan yana nuna cewa al-muhajiruna su ya kamata su jagorancin al'umma. Saboda Allah subhanahu wataala ya sifanta da waɗannan da cewa su ne masu gaskiya. Gaskiyar nan ita ce za ta amfani mutum a lahira. Yau mai yanfa'u sadiqina sidquhum, hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah ce wannan ta ce ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta amfane su. Saboda babu abin da zai amfane ka a lahira sai gaskiya. Sannan Allah ce wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Allah. At-taqwa shine imtithalul ma'mur wa ijtinabul mahzur, mutum ya ayi aikin da aka umarce shi da shi, ya guje wa abin da aka hana shi. Ka yi ayyukan da aka umarce ka na wajibi, ka kauce wa abin da aka hana ka na haramun. Wannan ita ce ake cewa taqwa. Shine a dunkule cewa kiyaye dokokin Allah. Dokar Allah, yi kaza ne, bar kaza. Yi kaza ɗin nan in ya zama wajibi ne to dole ka yi, in ka ki ka yi ka aikata laifi. Haka nan bar kaza ɗin nan in ya zama hani ne na haramun, dole ka bari, in ka aikata ka aikata laifi. To masu taƙawa wanda suke yi wa kansu garkuwa, suke sanya wa kansu shamaki tsakaninsu da fushin Allah, tsakaninsu da azabar Allah, su ne wanda suke aikata abin da ya zama wajibi a kansu, suna barin abin da yake haramun ne. To waɗannan abubuwa da aka ambata a cikin waɗannan ayar, a cikin wannan ayar sun ƙunshi duka khisalul khairi, dukkan wasu ayyuka, dukkan wasu ɗabi'u na alkhairi sun shiga cikin wannan aya.
Ko dai bi tariqi tadammun ko bi tariqi at-talazum, bi tariqi luzum, ko dai sun kunsa ko suna luzumta. Domin in aka ce wal mufuna bi ahdihim, da masu cika alkawarinsu in suka ɗauka za su cika, wannan addini gaba ɗaya ya shiga nan, duka addini gaba ɗaya ya shiga cikin alwafa'u bil ahd, domin alkawari ne ɗan adam ya ɗauka a tsakanin shi da Allah. Alam a'had lakum ya bani adama la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Ce ba mun yi alkawari tsakanina da ku ba, in ji Allah, ku ‘yan adam, ba da alkawari ne tsakanina da ku ba cewa kada ku bauta shaidan, shaidan maƙiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayya, ku bauta mun ni kadai. Wannan shine tafarki madaidaici. Ashe kaga addini gaba ɗaya abinda duk yake shiga ƙarƙashin bautar Allah alkawari ne tsakanin ɗan adam da ubangijinsa. To kaga cewa wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, addini duka ya shiga cikin nan. Sannan waɗannan ibadoji da Allah ya ambata, wa atal mala ala hubbihi har zuwa ƙarshe, manya-manyan ibadu ne, dukkan su manya-manyan ibadu ne. An faɗi sallah, an faɗi zakka. Duk wanda zai tsaya da waɗannan ibadu ya yi su yadda ya kamata, to babu shakka sauran ibadunsa zai iya. Zai ya saka same shi kuma yana sakaci da wata ibada daga cikin ibadun da Allah ya ɗora masa, tunda har ya iya tsayawa da waɗannan manya-manyan, wa atal mala ala hubbihi har zuwa wa aqama salata wa ata zakat. To kaga kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah ita ce kololuwar addini, wanda duk ya tsayar da sallah to ya tsayar da addini, wanda duk ya tozarta sallah to sai ya tozarta abin da bai kai ta ba. To kaga fadar Ubangiji subhanahu wataala ambatan waɗannan ibadu yana nuna cewa waɗannan mutane za su lizimci abin da yake bai kai wannan ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta su da as-sadiquna al-muttaquna. Kuma wannan shaida ce daga Allah subhanahu wataala. Qul ayyi shay'in akbaru shahada qulillah. Babu wanda ya kai Allah shaida. Duk wata shaida da za ka samu, duk wani certificate ba ka samu kamar wanda Allah zai baka ba. To wannan shine yayi shaida, wa huwa a'zamu shahidin subhanahu wataala. Yace ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Idan muka duba waɗannan ɗabi'u duka, waɗannan al'amura da wannan aya ta ƙunsa, za mu ga sun tattari dukkan wasu kyawawan abubuwa da ya kamata a ce mutum ya siffantu da su, ko wata al'umma sun siffantu da su, saboda su ne suke gyara ɗaiɗaikun mutane, su ne suke gyara al'umma, domin sun ƙunshi tushen aƙida, sun ƙunshi kuma kyawawan ayyuka. Imani da tsayar da sallah, waɗannan su ne maɓuɓɓugan dukkan wasu halaye na ƙwarai da za ka gani tare da mutum. Domin da zarar mutum ya zan imaninsa ya kyautata, ya gyaru, imani ne tsaftatacce a zuciyarsa, sannan ga shi yana tsaye da sallah yadda Allah ya umarce shi, to za ga sauran ɗabi'u shi duk suna baka sha'awa. Haka nan ba da zakka, mutum ya ba da zakka ko ya ba da dukiyarsa taimako, wannan wani abu ne wanda yake jigo ne na ainihin tsarin zamantakewar al'umma, sawa'un al'umma ce mai yawa ko al'umma kaɗan, zamana akwai taimakekeniya da dukiya. Dukkan wata taimakekeniya ga mabukata wani abu ne wanda yake ƙara danƙon ‘yan uwantaka tsakaninsu, shi ne ke ƙara danƙon ‘yan uwantaka tsakanin al'umma, kuma maslahohin al'umma su tafi yadda ake so, saɓanin idan ya kasance wannan bai samu ba. Hakanan ba da dukiya domin ‘yanto bayi ko ‘yanto waɗanda suke cikin wani hali na ƙasƙanci da wulaƙanci, a ceto su daga wannan hali, a fito da su daga wannan ƙunci, wannan shine zai sa a samu ‘yanci a cikin al'umma, a samu hurriya da ake magana a cikin al'umma, da zamana kowa ya riƙa jin cewa shi ɗa ne bawa ga Allah. Kamar da Sayyidina Umar yake cewa mata sta'battumun nas wa qad waladatuhum ummatuhum ahrara, yaushe kuka fara bautar da mutane alhalin iyayensu mata sun haifo su ‘ya'ya ba bayi ba. To abinda zai sa mutum ya ji shi ɗa ne shine ya kasance ya fita daga hannun wasu waɗanda suke bautar da shi. Za a iya kuɓutar da shi idan bawa ne a fanshe shi ko a bashi kuɗin da zai fanshi kansa, Idan wani ne a hannun wasu a matsayin fursuna, suna yi masa mu'amala irin ta bayi, to a fanso shi daga wannan bautar. To kaga al'umma za ta zama al'umma ce wacce take da cikakken yanci. Cika alkawari da Allah ya faɗa, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, wata ɗabi'a ce da take nuna kamala, take nuna cikar mutuncin ɗan adam. Wata ɗabi'a ce wacce ake so a riƙa ganinta a cikin al'umma, domin samunta a cikin al'umma shi zai sa al'umma nan ta kasance al'umma mai yarda da juna, a samu yarda da juna da amincewa da juna. Domin da zarar ya zamana a cikin al'umma ana wato keta alkawari, ana rashin cika alkawari, to wannan wani abu ne da zai haifar da rashin amincewa juna, rashin yarda da juna. Idan kuma al'umma ta kasance 'ya'yanta ba sa yarda da junansu, to wannan al'umma ce wacce ta riga ta gama lalacewa. Al'umma ce da ba za ta taɓa yunƙurawa ba, ba za ta taɓa zama ana rayuwa amma kowa bai yarda da kowa ba, kowa yana shayin kowa, kowa yana zargin kowa. To alwafa'u bil ahad, idan ya zama akwai cika alkawari, duk wani yarjejeniya, duk wani abin da kuka tsaya tsakaninka da wani ko wasu suka tsaya tsakaninsu da wasu suka kulla, to kowa zai kiyaye wannan abu ya bashi haƙƙinsa. Babu shakka wannan zai gina al'umma. To shi kuma haƙuri da Allah ya faɗa wa sabirina, haƙuri da Ubangiji ya faɗa zai haifarwa da al'umma jarinta, jarinta da dakiya. Saboda haka kowane irin ƙalubale za ta iya fuskantarsa, babu wani abin da zai zo ya sa mata karaya, ya sa gwiwa ta yi sanyi, ta kasa fuskantar dukkan wani irin ƙalubale na ciki ko na waje. To wannan ba zai iya ba wata al'ummar da za ta iya fuskantar ƙalubale sai in tana da wannan juriya, sai tana da wannan haƙuri. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci wannan. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya faɗi waɗannan abubuwa waɗanda in ka kula shine ɗan adam ba zai taɓa samun kamala ba sai ya samu waɗannan abubuwa. Haka nan babu wata al'umma da ta samu kamala ta tsaya da ƙafafuwanta sai ta samu waɗannan abubuwa. Da zarar aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to al'umma ta gama lalacewa, al'umma ta rushe, ba kuma inda za ta je. Ko yaya take gini, to gini take akan ruwa, ba zai tsaya ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya cike ayar da cewa ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ulaika allazina sadaqu rabbahum fi islamihim. Sun yadda cewa wato sun yi gaskiya ga ubangijinsu lokacin da suka ce su musulmi ne, ba sun faɗa ne da fatar baki ba, da gaske su musulmin ne. Sadaqu fi imanihim wa i'tiqadihim, da suka kudirce da cewa Allah shi kadai ne abin bauta, shi kadai ne wanda ake risina masa abu biyayyarsa ido, ayi masa biyayya ido rufe. Ka san dalilin da yasa aka saka ko baka sani ba, kai dai Allah ne ya saka, to ka yadda zaka bi. Suka yi gaskiya cikin wannan aqida, sannan suka yi gaskiya wajen fassara wannan aqida ta su ta zama a aikace. Ba wai aqida ce wacce kawai tana cikin bakin su ko a zuciyarsu ba, amma in ka taho da wato tare da su wajen mu'amala, sai ka riƙa ganin abin bambara kai kuma, inda aqidar tasu ta yi daban, inda mu'amalar su ta yi daban. Duk waɗannan abubuwa da aka ambata a cikin ayar bayan aƙida da ta zo, sai ka samu cewa su babu su tare da su. To babu shakka kaga waɗannan ba masu gaskiya ba ne. Waɗannan sadaqu fi imani, sun yi gaskiya wajen imanin su, sun yi gaskiya wajen fassara imanin a aikace, a aikace a rayuwarsu ana ganin abin ba kawai da fatar baki ba ne. Waɗannan ya ce Allah ce wa ulaika humul muttaquna, waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Allah, su ne waɗanda suke jin tsoron Ubangiji, su ne waɗanda suke ƙarfafa zumuncinsu da alaƙa su ko da yaushe da Ubangiji, su ne waɗanda suke tsayawa su sauke nauyin da yake kansu cikin wato marmari da annashawa da jin daɗi. Ba wai suna yin aiki ba ne da Allah ya ɗora musu kamar an tilasta su, a'a, suna yi ne cikin nishaɗi. To Allah subhanahu wata'ala sai ya taƙaita cewa waɗannan, wato in kana neman masu gaskiya, masu tsoron Allah, to waɗannan ne kawai. Shine ma'ana ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Mara Allah yana cewa kakka nemi masu gaskiya a ko ina in ba a cikin waɗannan ba, kakka nemi masu tsoron Allah a ko ina sai a waɗannan. Babu masu tsoron Allah, babu masu gaskiya sai waɗannan. Za mu ga gaskiya ɗin nan, Ubangiji abin nan, tsoron Allah ɗin nan, Ubangiji subhanahu wataala dama ya ce ita ke da aqiba, wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Masu tsoron Allah su ne waɗanda suke masu takawa. Hatta shi kansa Alqur'ani da Allah ya saukar, farkon suran nan Allah ya gaya mana cewa Babu wanda yake samun shiriya ta Alqur'ani sai masu tsoron Allah. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin. Wato su kadai ne suke samun shiriya ta Alqur'ani. Duk abin da Alqur'ani ya zo da shi na shirya dan adam da tsara dan adam da gina dan adam, babu wanda zai dace da wannan, wato wanda zai iya samun wannan tagomashi da ya kunsa, sai waɗanda suka siffanta da sifa ta taqwa. Ashe kaga masu taqwa su ne komai a gurin Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Saboda haka ƙarshe tsoron Allah ɗin shine zai kai su shiga gidan aljanna. Idan muka dubi wannan jumla, ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa ulaika humul muttaquna, za mu ga jumla ce ismiya. Jumla ismiya a larabci ita ce jumla da ta fara da suna ba da fi'ili ba. Duk jumlar da ta fara da suna a ka'idar larabci ta fi ƙarfi sama da jumlar da ta fara da fi'ili, domin jumlar da ta fara da suna tana nuna thubut wa dawam wal istimrar, tana nuna cewa abin nan tabbace yake kuma abu ne mai ɗorewa, ba abu ne wanda zai zo ya tafi ba. Aka ce fi'ili ne, to fi'ili yana da lokaci, ko dai nan gaba zai zo ko ya zo ko bai zo ba. Amma shi suna aka ce wannan shine wani, to hakan yake. Wannan manomi ne, to yana da gonarsa, yana da kayan aikinsa, yana nomansa. Wannan ɗan kasuwa ne. Haka suna shi yake nuna sabat, shi yake nuna kuma istimrar. Saboda haka za mu ga jumla ce da ta fara da suna, ula'ika suna ne. Saboda haka jumla ce ismiya, kuma jumla ismiya tana ana kawo ta ne don a ƙara ƙarfafa sifar da aka da ta ƙunsa. Haka sifar nan da aka ambata ta gaskiya da sifar nan da aka ambata ta tsoron Allah, sifa ce da ta lizimci waɗannan mutane, sifa ce da take tare da su dindindin har ko da yaushe. Babu lokacin da zaka neme su ka same su ba masu gaskiya ba ko ka same su ba masu tsoron Allah ba. Ta zama musu jiki, ita ce adansu, ita ce komai komai nasu. Haka shine ma'anar kawo jumla ismiya. Sannan wannan hum da aka kawo shine zamirul fasl. Zamirul fasl ana so ana kawo shi ne shi ma don a ƙara ƙarfafa magana, a ce ba wasu ba ne, waɗannan ne. A ce ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun, wato ba wasu ba ne masu tsoron Allah, su waɗannan ne. Shi yasa aka kawo wannan zamiri. To duk wannan da a nuna maka yadda waɗannan mutane waɗanda Allah ya sifanta da waɗannan sifofi suka tattara dukkanin tarin alkhairi, duk wani tilin alkhairi to yana tare da su. Sun haɗa tsakanin albirru wa taqwa. Albir saboda gaskiyar da suke yi, saboda gaskiyarsu suka samu bir, suka zama allazina sadaqu. Saboda albir da suka wannan ayyukan na bir, ayyukan alheri da suka yi, suka zama masu gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ce alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa alaikum bisidq, ina umartar ku da ku zan masu gaskiya, ina umartar ku, ina horon ku da gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirri. Kaga kalmar sidqu ta zo wadda aka ce ita ke jagoranci zuwa ga albir. Kaga tunda aka ce walakin albirra man amana billahi, sai Allah ce ulaika alladhina sadaqu. Shi kaga da albirru da as-sidqu, wanda duk zai zama mai gaskiya, to wannan shine ya cimma mataki na albir. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kuma kintatar gaskiya. Duk abin da zai yi ƙoƙari yake kwatanta gaskiya. Ba za a ce ba zai yi kuskure ba, wani lokaci zai iya yin kuskure, amma yana kintatarta. Sai dai a matsayinsa na dan adam ba ma'asumi ba, zai iya kuskure, amma dai yana kintatarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai an rubuta shi siddiqi a gurin Allah. Ya zama siddiqi, to matakinsa daga annabawa, daga kujerarsa, daga kujerar annaba sai tashi. Wa man yuti'ir rasula wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina wash shuhada'i was salihin. Saboda haka ya samu wannan martaba. To waɗannan sun samu, sun haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, don haka suka samu abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce duk zamantakewa ya zama su ne aka sa a gaba. Duk wani kujuba kujuba, duk wata haɗuwa ya zama na waɗannan jigogi guda biyu, jigon albir da jigon attaqwa, su ne suke. Albir ya ƙunshi gaskiya kamar yadda muka faɗa, ya zama na su ne suka kafa wannan haɗuwar, cewa ta'awanu alal birri wat taqwa, Ku taimaki junanku akan albirru wat taqwa. Dukkan wata zamantakewa da ba za ta gino akan waɗannan tushen guda biyu ba, to wannan zamantakewar ba za ta ji ko ina ba. Wannan tafiyar babu inda za ta ji, za ta rushe. Wannan abotar za a yi ta ta ƙare, ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Za mu ga dan dai Allah ya ƙarfafa lamarin waɗannan, wato waɗannan sifofi da ya jingina zuwa ga waɗannan, bayan ya kata jumla ismiya, ya kawo zamirul fasli shine hum ɗin nan, sannan kuma aka karrara ula'ika hasau biyu, ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Ana cewa ula'ika alladhina sadaqu wal muttaqun, amma aka ce wa ula'ika, aka sake maimaitawa don dai a ƙara ƙarfafa zancen, kuma ya zama akwai yabo da kirari cikin wannan, kamar kowace jumla zaman kanta take, kowace jumla tana zaman kanta. Idan muka lura za mu ga wannan aya ta ƙunshi rukunan imani guda shida. Rukunan imani guda shida waɗanda suka zo a cikin hadithu Jibril, hadithu Umar ibn al-Khattab, hadisi mashhuri wanda shine hadisi na biyu a al-arba'un an-nawawiyya. Ciki ya tambaye shi, fa akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne rukunan shika-shikan imani guda shida. Su ne rukunan imani guda shida. Ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, sannan da ranar lahira, sannan ka yi imani da ƙaddara mai daɗi da marar daɗi. In an tambaye ka mai rukunan imani, to waɗannan su ne rukunan imani. Sai idan mutum ya ƙudurce waɗannan abubuwa guda shida yake mumini. Wannan shine aslul iman. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan rukunai, to imanin ya rushe. Inda zai samu biyar ya rasa ɗaya, to wannan ya fita daga zamansa mumini, ba zai zama mumini ba. Haka na aka samu huɗu, wato aka rasa biyu, duk wanda za a rasa daga cikin waɗannan rukunai, to wannan babu imani tare da mutum. Saboda waɗannan su ne ake kira al-imanul wajib, tilas kowane mumini a same shi da wannan. Akwai al-imanul kamil, a ce to tunda ka yi imani to ka zama mai kaza, a ta faɗa maka ayyuka na ƙwarai, wanda rashin waɗannan ayyukan ba zai sa ka zama kafiri ba, sai dai a ce imaninka ya ragu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. To da za a samu wani mai son kai, shi kullun kansa yake so, da haka in ya ga wani abin alkhairi ba zai so ya je ga ɗan uwansa ba, sai dai shi ya zo gare shi. In kuma ba gunsa zai zo ba, sai dai kowa ya rasa. To kaga an ce la yu'mina, to a nan ba imanin wannan da muke magana ba, arkanin guda biyar ne ya rasa ba. Za ka same shi ya imani da Allah, ya imani da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar lahira, duk ya imani, watakila ma yana karantar da su, amma kuma yana son kai. To kaga ashe ba aslul iman ya rasa ba, ya rasa al-imanul kamil, a ya rasa cikakken imanin ne. Ba ka kafirta shi ba, ba ka kafirta shi ba dan yana son kai. An fahimta? To shine ma'anar ko la wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Ne wanda duk makocinsa yake dardar da shi, yake fargabarsa saboda sharrinsa, annabi ce la yu'min. Anan kore imani ba ana nufin wannan rukunnan biyar ba, ana nufin imani na kamala, imani na wajibi, ba mutlaqul iman ba, al-imanul mutlaq. To wannan shine abinda wasu daga cikin karkatattun kungiyoyi ba su gane ba. Haka in aka ce ba yi imani ba sai ce to kafiri ne. To wannan aya ta ƙunshi waɗannan rukunai guda shida. Za mu ga a cikin ayar ɓarar-ɓaro Allah ya faɗi guda biyar a jere. Walakin albirra man amana billahi, imani da Allah, wal yawmil akhir, imani da ranar lahira, wal mala'ikati, imani da mala'iku, wal kitabi, imani da littattafai, wan nabiyina, imani da annabawa. Nawa kenan? Biyar. Wa aqama salata, a biyar, imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littafai da annabawa, ko biyar. Sai na shidan ko? Na shidan shine zai shiga ƙarƙashin wasabirina fil ba'sa'i wad darra, haƙuri akan me? Akan kaddara. Ba shine al imanu bil qadari ba? To ya shiga cikin wasabirin fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al ba's. Haka duka waɗannan rukunai guda shida sun fito.
Sannan za mu ga ayar ta ƙunshi dukkan wani nau'i na ibada. Ibada ko dai ta zama ibada ce da ake yinta da zuci, kamar imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littafai da annabawa da haƙuri. Wannan duk ibada ce kalbiya, ibada ce ta zuciya. Akwai ibada da ake yinta da gaɓoɓin jiki, da gangan jiki, wa aqama salata. Akwai ibada da ake yinta da dukiya, wa ata zakka. To amma ibada ba ta wuce haka, ko dai da zuciya ko da gangan jiki ko da dukiya. To kaga ayar duk ta ƙunshi waɗannan nau'uka na ibada gaba ɗaya. Sannan idan muka duba za mu ga ayar ta ƙunshi abin da yake da alaƙa da haƙƙin Allah shi kaɗai da abin da yake alaƙa da haƙƙin bayansa. Imani da Allah da ranar lahira da duk wanda yana da alaƙa da haƙƙin Allah ne. Sannan wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fi riqabi wa aqama as-salah. Wannan duk yana da alaƙa wa fi riqabi yana da alaƙa da haƙƙin bayansa. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, wanda ya hada duka biyun, haƙƙin Allah da haƙƙin bayansa. Saboda haka za mu ga ayat ta ƙunshi ibadar da take tsakaninka, alkawarin da ke tsakaninka da Allah da kuma alkawarin da yake tsakaninka da bayinka. Saboda haka wannan aya shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa wa hadhihi al-ayatu azimatun jalilatul qadri. Ce wannan aya ce mai girma, mai girman daraja, min a'zami ayatul Qur'an, tana daga manya-manyan ayoyin Alqur'ani, wa ajma'ihi, tana daga ayoyin da tafi kowace aya tattaro abubuwa li amri addini, wa tafi kowace aya tattaro al'amarin addini. Haka nan Abu Thana al-Alusi cikin tafsirin Saruhul Ma'ani yake cewa wala amri man amila bi hadhihi al-aya faqad istakmala al-iman wa nala aqsa maratib al-iqan. Yace na rantsi o tabbas wanda duk yayi aiki da wannan ayar, to babu shakka wannan ya cika imaninsa, imaninsa ya cika, kuma ya samu ƙololuwar martaba ta yaƙini, ƙololuwar martaba ta yaƙini ya same ta. Aya ce ɗaya wacce ta haɗa usulul i'tiqad, ta haɗa takalifin nafsi wal mal. Usulul i'tiqad ga sunan rukunai gaba ɗaya sun cika na aqida, sannan kuma ga ayyuka da suka shafi gangan jiki, suka shafi dukiya. Wannan shi yake nuna maka, ayar ta nuna maka cewa albir, addini, imani wani abu ne guda ɗaya dunkulalle, ba zai karkasu ba, ba za ka iya masa gunduwa gunduwa ba. Ka ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Allah ta udkhulu fi silmi kaffa, gaba ɗaya ka tsunduma ciki. So haka imani abin da Allah subhanahu wataala ya bashi wannan adireshi da albir, wani abu ne dunkulalle, ya ƙunshi dukkan wani ɓangare na rayuwar dan adam, ya ƙunshi dukkan wani ɓangare na ibada. Ba wani abu ne da zai za a iya ɗaukan guntu a bar guntu. Saboda haka ayat ta kasance tana baka a taƙaice ka fahimci menene ake nufi da musulunci, kuma menene tsarin musulunci yake nufi, wanda ba abubuwan da ba za su yiwu ba, musulunci ba zai tsaya da kafafunsa ba sai sun tsaya. Idan waɗannan abubuwa ba su tsaya ba, to da saura musulunci bai gama tsayuwa ba. To daga wannan ayoyi za mu ga yadda Allah subhanahu wataala yake nufin ya ɗaukaka sha'anin ɗan adam, ba ya yi ƙasa da shi ba, ya ɗaukaka sha'aninsa ta hanyar nuna masa kyakkyawan tsari wanda da shi ne zai samu kyakkyawar alaƙa da Ubangijinsa, da shi ne kuma zai samu kyakkyawan zamantakewa da jinsinsa ɗan adam. Amma idan ka duba rayuwar mutane sai kaga kuma ƙara nesantar abin suke, ƙara gujewa abin suke. Allah yana kiransu, yana nuna musu gashi yadda abin yake, su kuma suna ƙara guje masa. Don kaga wannan babu shakka sai dai ka ce Allah ya ce ya hasratan alal ibad, ya takaici, takaici ga bayi. Wani lokaci idan muka duba kuma sai mu ga akwai amal, akwai amal. Dan adam musulmi ba a so ya fitar da rai, ba a san ya fitar da tsammani. A hakan ana hango haske. Na'am, babu shakka yadda sunnar Ubangiji ta gudana, ya riga ya hukunta cewa ba duka ne za su yi imani ba, mafi yawan su ne ba su imani. Ma aksarun nasi walau harasta bi mu'mini, mafi yawancin mutane duk iya ƙoƙarin ka ba su yi imani ba. Wannan haka Allah ya faɗa, sunnarsa ce haka. To amma ta wani ɓangaren kuma za ka ga suna ta imani.
Yayin da wasu suke ta fita, wasu kuma suna shiga. A haka wasu suna ƙara bizirewa musulunci, a haka kuma wasu suna ƙara fahimtarsa. To haka Ubangiji sai sa shi mai kira zuwa ga Allah baya sanyi, dan ya san akwai wanda za su karɓa. Ko da ba a karɓa duka ba, to wasu za su karɓa. To kuma ko da mutum ɗaya ne ya karɓa a hannunka, babu shakka wannan ba ƙaramin wato lada da ka samu wurin Ubangiji ba. A cikin ayar akwai kamar shagube ga Ahlul Kitabi wanda suke ta kururutan cewa musulmi sun bar fuskantar Baitul Maqdis, sun da suna fuskantar Ka'aba, bayan kuwa da sun san suna fuskantar Baitul Maqdis, suke ganin kamar sun bar hanya madaidaiciya. To a nan kamar Allah yana musu hannunka mai sanda cewa su ne suka bar hanya madaidaiciya, domin su ne ba su yi imani da mala'iku duka ba. Cewa walakin albirra man amana billahi wa mala'ikatihi wal akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Ba su imani da wasu mala'ikun ba, sun kuma hana wa mutane da yawa haƙoƙinsu. Da yawa daga cikin mutane sun shiga cikin wahala saboda yadda suka cutar da su, ba su cika alkawarin da suka ɗauka ba, su yi haƙuri ba. Sannan akwai har ila yau shagube ga mushrikai su ma, wanda ba su yi imani da ranar lahira ba, ba su yi imani da annabawa ba, ba su yi imani da littattafai ba, kuma suna cinye wa marayu haƙoƙinsu. Abu Hayyan al-Andalusi al-Gharnati, mai littafin tafsirin Bahrul Muhit, yake cewa wannan ayar tana nuna cewa idan mutum yana so ya samu tilin alkhairi ko masu samun tilin alkhairi, ba zai samu ba ne ta hanyar fuskantar gabas da yamma kawai, a'a, zai samu ne ta hanyar waɗannan abubuwa: imani da Allah, wanda Ahlul Kitabi sun samu matsala a game da imaninsu da Allah. Yahudawa sun sifanta Allah kamar wani jiki ne, kamar wani mutum ne ma, suna sifanta shi da sifofi na gajiyayyu. Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ko su ce wa qalat al yahudu yadullahi maghlula. Duk wannan, ko su ce Allah ya halitta ya gaji, ya halitta a cikin kwanaki 6 ya gaji, ya huta a kwana na bakwai. To kaga wannan duk sun mai da shi kamar su, wato jiki ne kamar irin nasu. Kaga sun samu matsala a cikin imaninsu da Allah. Sannan su ce Uzairu ibn Allah, wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah. Nasara su ce kuma Isa dan Allah ne, ko su ce thalithu thalatha. To kaga duk sun samu matsala a cikin imaninsu. Wanda ba su samu matsala a cikin imaninsu su ne muminai. Sannan sun samu matsala a cikin imani ranar lahira. Da Yahudawa duk taɓargazar da suke yi cewa suke lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Nasara kuma ba su yadda ma cewa da gangar jiki za a tashi alkiyama ba, ruhi ne kawai za a tashi alkiyama da shi. Kaga wannan su ma sun kafirce ranar alkiyamar. Imani da mala'iku shi ma ba su same shi cikakke ba. Da Yahudawa suna ƙeya da Jibril, kamar yadda muka ji a baya Allah ya gaya mana, kul man kana aduwan li Jibrila. Haka nan abu na huɗu, imani da littattafai. Nasara da Yahuda ba su yarda da Alqur'ani ba, ko Yahuda ba su yarda da Injila ba. Imani da annabawa, Yahudawa kashe su suke yi, nawa suka kashe? Fa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Sun soki annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su, da su da Nasara duk sun soki annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba su imani da annabawa ba. Wanda ya kafirce annabi ɗaya ya kafircewa duka annabawa. Sannan ba sa bayar da dukiya kamar yadda Allah ya ce, kusan masu suka fi kowa cin riba. Wa akhdhihim riba wa akhdhihim riba wa qannuhu an wa aklihim amwalan nas bil batil. Haka kullun cikin yadda za su cuta suke. Ka duba tattalin arziki na duniya, babu wanda ya gurbata harkar tattalin arziki a duniya irin Bayahudi. Irin hanyoyin da ya kawo na cuta, ba wai ne ya taimaka ba. Maganar tsayar da sallah da ba da zakka, wannan ba a magana tun ana magana Yahudu da Nasara. Cika alkawari, wannan sun fi kowa cika alkawari, za su fi kowa wato warware alkawari. Saboda haka duk abubuwan da za a samu albir su ba su da su. Haka wannan yake nuna cewa muminai su suka samu waɗannan abubuwa da aka ambata. Za mu ga Allah subhanahu wataala ya kaddamar da imani da Allah, ya kaddamar da imani da mala'iku, sai littafai, sai manzanni. To Abu Hayyan al-Andalus yake cewa hikima Tabbatar da waɗannan abubuwa, mala'iku, sai littafai, sai manzanni. Duk da cewa a girman daraja manzanni suna gaba, to amma sun zo daga ƙarshe, saboda an tsara maka su yadda abin yake a fili, tunda ba zai yiwu ba a isarwa da manzo saƙonsa ya zama manzo sai ta hanyar mala'ika, mala'ikan kuma sai ya ɗauko saƙo. Saboda haka farkon abin da za a samu mala'ika, sannan a samu saƙon da za a bashi, sannan a samu wanda za a aiko saƙon. Saboda haka kaga sai a gabatar da wanda shine a buƙatuwar samuwa, shine na farko mala'ika, sannan kuma abu na biyu shine saƙon, sannan abu na uku wanda za a aiko saƙon. Shi yasa ya zo wal kitabi, wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Sannan kuma aka gabatar da imani da Allah ya zama da ranar lahira shine farko, sannan sauran suka biyo ba. An fara kawo imani da Allah, walakin albirra man amana billahi ce wal yawmil akhir. Saboda dan adam akwai yana da al-mabda wal wasat, yana da kuma al-muntaha. Akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Farko shine Allah, shine ya samar da dukkan wani samamme, saboda shine farko, kuma shine farkon abin da ya kamata ka sani. Daga sanin sani zaka san duk wani abin da ya kamata kuma ka sani, shine abin bauta. Don haka gabatar da shi kaga a nan al-akhirah shine ƙarshe. Duk abin da zaka shine makasudin ka na ƙarshe, shine samun yarda Allah ranar gobe kiyama. Don haka kaga aka gabatar da abin da shine babban makasudi, shine al-maqsudu bizzat, imani da Allah da kuma samun yarda Allah ranar gobe kiyama. Wannan alwasat suka zo a tsakiya, waɗanda su kuma su ne mala'iku waɗanda suke ɗauko saƙo. Abinda suke ɗaukowa shine littattafai, sannan wa suke kaiwa littattafan su ne annabawa. Ta waɗannan ne kuma kake samun maslahohin da duk kake samu ta yadda zaka cimma waccan babban burinka. Wannan shine ƙarshen abin da za mu ambata a cikin tafsirin wannan aya, sai kuma a sati mai zuwa insha Allahu inda za mu shiga ayar kisasi bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.